شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce shahidallahu, Allah ya shaida annahu la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanci bauta sai shi. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shigo cikin wannan shaida. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da malamai ma abota ilimi. Ana ganewa? Allah ya haɗa shaidar sa da ta mala'iku da ta malamai a wuri ɗaya. Malamai ba wasa ba ne. Malamai ba wasa ba. Yanzu an fito da wasu, ina kallon wannan a TikTok. Wasu matasa sun yi group. Shi group ɗin aikinsa shine zubar da mutuncin malamai. Malami bai fito ya caccaki gwamnati ba, don haka sai a rubuta, a ɗauki hoton malami a ɗora a TikTok, a ce wannan malamin da kuke gani munafuki ne, tun da yake bai taɓa caccakar gwamnati ba. An lura? Wai malami ne munafuki, me laifinsa? Bai taɓa caccakar gwamnati ba. Shikenan ya zama munafuki. Yanzu siffofin munafukai da annabi ya faɗa su ne waɗannan? Rashin annabi cewa wanda bai caccaki gwamnati ba shine munafiki, annabi ya faɗa haka? Jama'a mun ga wata halaka ko? Ta ƙarshen zamani. Malamin addini fa wanda yake amfanar da al'umma, kuma waɗanda suke wannan rashin kunya wasu malaman sun girme su, wasu malaman sun haife su. Wai ana yin live program, ana so a fito da malamai na Allah da waɗanda ba na Allah ba. Malamin da yake wa gwamnati taratsi kadai, shi kadai ne malamin Allah. Wanda baya wa gwamnati taratsi shi ba malamin Allah ba ne. Kai ka kiyaye kanka, shi Allah ya san waye na shi. Ba da yi wa gwamnati taratsi yake gane malamin Allah ba. Yana daga cikin alamun addini malami ya iya fitowa ya faɗi gaskiya, wannan abu ne mai kyau. Amma ka ce idan malami bai fito ya caccaki gwamnati ba, ya wa gwamnati taratsi ba, bai zama malamin Allah ba, wannan baka da dalili a kansa. Jama'a muna gane wannan ko? Baka da hujja akan wannan. Matasa ana ƙoƙarin a raba ku da malamanku, a nuna muku malamai ba su da kirki, malamai sun zama malaman gwamnati, har mota suke shiga mai tsada, har gidaje gare su masu tsada. Wai mutum saboda lalacewar zuciya, wai yana yin misali da rigan malami, wai rigan malami ce take bakanta masa rai, rigar jikin malami. To duk mutumin da ya lalace yana hassada da rigar da ke wuyan malami, akwai wanda ya kai shi lalacewa? Kai ka saya masa? Kai ka bashi? Ko an ce maka malami baya sana'a? Malamai suna sana'a. Idan malami bai sana'a ba, waye zai ci da malami? Waye shi? Jama'a muna gane wannan? Malamai suna noma, suna kiwo, suna sana'a. Annabawa suna noma, suna kiwo. Kawai dai ka sani luhumul ulama masmuma, naman malamai yana da dafi. Duk wanda ya ɗauki hanyar cin mutuncin malamai bai karewa lafiya. Da haka muna jan kunnen waɗanda ake ziga su, musamman matasa. Kuma babu lokacin da ake ƙoƙarin cin mutuncin malamai irin lokacin siyasa. Dama su waye masu mutuncin? Su ne sarakuna, malamai sai dattawa ko? Yanzu an gama da sarakuna, an gane cewa kansila ma ya fi sarki mutunci, ko ba ka ba? Duk wanda kaga ya sa rawani yanzu a matsayin sarki, shi ya ga dama ya ciwo kansa mutunci. Waɗannan 'yan siyasa ba za su taɓa mutunta ku ba. Duk wani sarki mai daraja sai ɗan siyasa ya taka shi ya ci mutuncinsa, ko mun darajarsa, ko da sarautar musulunci yake fa. In dai sarki ne, ɗan siyasa bai raga mar, saboda ba a gina siyasa akan haka ba. Ka je ka karanta ka'idojinta. An gama da sarakuna, an dawo kan dattawa. Idan dattijo na son mutuncinsa, yana gani ana yin ba daidai ba a jiharsa, ya shiru. In ko yayi magana, sai a biya ma yaro awa ɗaya a gidan rediyo, ɗansa ko jikansa ya zo ya masa wankin babban bargo. Ba haka ake ba? Da wani dattijo zai zo ya faɗa abin da ake a ƙasar nan akwai kurakurai, sai a samu wani yaro ɗan shekara 25 a biya masa awa ɗaya a gidan rediyo ko gidan talabishin, ya fito ya wa wannan tsohon ƙazafi, ya ci mutuncinsa, ya zage shi. To yanzu an gama da dattawa, sun yi shiru. Waye rage kaɗai yake da sauti? Su ne malamai. An gane ai? To yanzu su ma a hankali a hankali ana kafa wa malaman tarko.
Su shiga siyasa matsala, su ƙi shiga siyasa matsala, su yi magana matsala, su ƙi yin magana matsala. Gaba kura Allah ka gyara zuciya.
Amin.
Don haka mu abin da muke cewa shine kada a yi amfani da kai. Duk yadda al'umma ta lalace, malamanta dai su ne zaɓaɓɓun cikinta. Muna ganewa? Malamanta su ne mai zaɓaɓɓun cikinta, ka yadda da wannan. So don haka nan Allah ya ce ba za mu taɓa aiko wani mutum ba mu ba shi annabtaka, mu ba shi hukunci, mu ba shi wato ainihin littafi, kuma ya dawo ya ce wa mutane ku zo ku bi ni ku bar Allah. Ba za a yi haka ba. Walakin kunu rabbaniyina, ku zamanto malamai na Allah, bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda abin da kuke karantarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuka kasance kuna yin darasi kuna koya. Malamai suna karantar da mutane waye Allah. Malamai suna wa mutane darasi, suna nuna mutane waye Allah. Yanzu wannan tafsiri da ake yi, wannan zama da muke yi na karatu a ƙasar Najeriya kawai za ka iya samun sama da masallaci 1000 da ake irin wannan zama. Haka ne? Nawa ake biyan malaman? Ku ke aika jirgi a ɗauko su? Ku kuke sai musu motar da za su hau? Ku kuke ba su mai? Ku ke ba su abincin da za su ci? Mafi yawan malaman da ke karantarwa a masallatai saboda Allah suke yi. Inda aka ɗan yi ƙoƙari ne, ƙoƙari shine a ba malami abin da ƙila ba lalle ya sai masa mai ba, kuma ko ya sai masa mai bai ɗaukar nauyin kansa. Ana ganewa? Mafi yawa abin haka yake. So aikin malamai shine karantar da al'umma, ko a ba su wani abu ko kada a ba su wani abu, malamai za su karantar, za su shiga su fita su karantar. Shi yasa Allah ya ce malamai, malamai ku zama malamai na Allah da gaske. Bima kuntum tuallimuna alkitab, saboda abin da kasance kuna yi na karantar da littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuke ainihin kasancewa kuna yi na karantarwa. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban. Wannan annabin ko wannan wanda Allah ya aiko ba ya umartar ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin alloli. Allah bai yadda a bauta mala'ika Jibrilu ba. Allah bai yadda a bauta ma wani mala'ika ba. Allah bai yadda a bauta ma wani annabi ba. Ka duba yadda Allah ya hore wa annabi Sulaimanu aljanu. Ya ce gadon Bilkisa waye zai kawo min shi yanzu yanzu kafin ta zo min tana mai miƙa wuya. Aka samu wani ifrit daga cikin aljanu ya ce zan zo maka da shi kafin a tashi majalisi.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Barakallahu fi. Kawai ina son buga misali ne. Ya ce zan kawo maka gadon kafin ka tashi daga majalisin yau, kila ka ce safa zuwa yamma. Sai wani ya ce naka zai daɗe. Ya ce ana ati ka bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ni zan iya kawo maka gadon kafin ma ka kyafta idanu. Kawai kafin Annabi Suleiman ya kyafta idanu sai ga gadon kawai a gaban shi. An ɗauko shi an kawo. Amma duk da haka Annabi Sulaiman bai cancanci bauta ba. Ana ganewa? Duk da wannan fawa da yake da ita. Bilkisa ta zo mai da kuɗi da dukiya da mulki. Ko kafin ta zo an ƙawata gurin da lu'ulu'u. Ya sa aljanu sun shiga cikin ruwa an ɗebo zinari da lu'ulu'u. Da Bilkisa ta zo sai da ta yi ƙauyanci. Sai ta ɗaga zaninta tana ganin kamar cikin ruwa za ta bi ta wuce, ba ta san kawai lu'ulu'u ne kawai ke walƙiya. Tana ɗaga zaninta aka ce saki zaninki ba komi ba ruwa ba ne.
نعم صرخ ممرد.
Allah gane wa. Ta zo da abin da ta zo da shi na mulki da duniyanci, nan take an yaƙe ta. Bi ma'ana ta gane in duniyar ce ma, inda duniya muke nema to mun fi ki ma duniyar. Amma abin da muke so da ke, ki musulunta ga Allah. Shi yasa nan take ta ce ta yi imani wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Don haka Annabi Sulaiman bai cancanci bauta ba. Annabi Muhammad ba a bauta masa. Annabi Isa ba a bauta masa.
Annabi Musa ba a bauta masa, mala'ika Jibrilu ko Mika'ilu, duk wani mala'ika babu wanda ake bauta. Jama'a, mun fahimci wannan? Ba sa umartan ku da ku riki annabawa da mala'iku a matsayin abin bauta. To kaji, a ya'murukum bil kufri, ya yiwu a ce dan aikin Allah ya umarce ku da kafirci ba da idza antum muslimun, bayan kuna musulmi. Wannan aya za ta karantar da kai annabiyu la yad'u ila ibadati nafsihi, babu wani annabin da yake kira zuwa ga abauta masa shi karan kansa, babu shi. Wala ila ibadati ghairillah, sannan baya kira a bautawa wani Allah, ba sa yi. To kaji, don haka ma idan ka karanta tafsirin Qurtubi, a lokacin da al-ahbar, manyan malaman Yahudawa, suka taru suna magana da su da Nasara min ahli Najran, mutanen garin, wato garin Najran. Najran yanki ne a Yaman. Suka taru a wurin manzon Allah, wa da'ahum ila al-islam. Annabi ya ce ina kiran ku zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai, ku musulunta. Suka ce a turidu ya Muhammad an na'budaka kama ta'budu nasara Isa ibn Maryam? Ya kai Muhammadu, so kake mu bauta ma kamar yadda Kirista ke bautawa Annabi Isa? Haka kake so mu yi? Sai suka tambaye shi. Wannan ai tambaya ce ko? Aka samu wani mutum daga cikin mutanen Najran, ba nasare ne, Kirista, ana kiransa Ar-Ra'is, ya ce awa za ka turidu ya Muhammad, so kake mu bauta maka kamar yadda ake bautar Isa ya kai Muhammadu, haka kake so? Wa ilaihi tad'u, kiran da kake kenan? To ga amsar da manzon Allah ya bashi. Annabi ya ce ma'azallahi, annabi ya ce Allah ya tsare ni, Allah ya tsare mu gaba ɗaya, an na'budu ghairallahi, Allah ya tsare mu da bautar wani Allah. Muna ganewa? Gaba ɗaya ni da ku Allah ya tsare mu da bautar wani Allah. Aw an na'mura bi ibadati gairihi, ko mu yi umarni a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ma bi zalika ba asani, ba da wannan Allah ya aiko ni ba, wala bi zalika amarani, ba da wannan Allah ya umarce ni ba. Ba inda Allah ya umarce ni ya ce a bauta min. Shi yasa da aka samu wani ya zo yana wa annabi, yana ziga annabi, yana ziga annabi, yana wa annabi kirari, annabi ya ce dakata, la tataruni. Annabi ya ce kar ku riƙa ziga ni, kar ku riƙa wato fankama ni kamar yadda nasara suke fankama annabi Isa, suna ziga shi, ƙarshe suka ƙare da bauta masa. A yau su wane ne suka fi wannan ɗabi'a? Su ne 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa, mutum ya zo yana waƙe yana yaban annabi, ya yi ta shirka irin abin da su fada bege suke yi, maganganu na kafirci, kuma wai ba dama a faɗa, an faɗa. Maganganun da yake faɗa akwai kufriyat da shirkiyat a ciki, ba daidai ba ne, kuma dole a faɗa. Wannan shine gaskiyar batu. ‘Yan ɗariƙu, ɗariƙun sufaye, mutum ya zo da sunan yaban annabi ya ta faɗan maganganu, ya mai da ma annabi Allah. Annabi ba Allah ba ne, bawan Allah ne, haka Allah ya kira shi. Kuma annabi ya fi alfahari da suna a ce mishi bawan Allah. Amma mutum ya zo da sunan wai yaban annabi yake. Ba yaban annabi muka zo yi duniya ba, bautar Allah ya kawo mu. Muna ganewa? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wannan shine dalilin zuwan mu duniya. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai dan me? Sai dai su bauta min. Ba a kawo ka duniya ba a ce ka ƙi yin sallah, ka samu ganga kai ta kiɗe kiɗe, a yi magana ka ce waye ban annabi kake yi. Shi annabi ne ya zo ma da sallah, ya ce ka tsara sallah biyar akan lokaci, ka zama na Allah. Ka tsara addini, ka zama na Allah, ka bi Allah, ka yi wa Allah biyayya. Amma duka sai a aje wannan gaba ɗaya, sai a ce an koma wai yaban annabi ake yi. Idan kuma an ce an yi kuskure, cibi ya zama ƙari. Wai sai mutumin da yake lalata musulunci sai ce maka wai kai maƙiyin annabi ne. Ko ba haka suke faɗa ba? Wai maƙiyin annabi. Babu maƙiyin annabi irin jahili wanda bai san haƙƙin Allah ba, bai san haƙƙin manzon Allah. Shi yasa manzon mu annabi Muhammad da zai aiki ɗalibinsa, almajirinsa, sahabinsa Mu'azu ɗan Jabal, zai aika shi Yaman, ya ce ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah?
Sallallahu
Yana mashi jarabawa kenan, interview kenan, yana jijjiga shi ya ji nauyin imaninsa.
Ya kai Mu'azu, ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Sannan ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Mu'azu dan Jabal ya ci jaraba, ya ce haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi an ya abuduhu, su bauta masa shi kadai, wala yushriku bihi shay'a, kar su hada shi da kowa. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah shi kuma Allah ya yudkhila ko wato Allah yu'adhiba man la yushrika bihi shay'an, kada ya azabtar da wanda bai shirka da shi ba.
Allah yu'adhib.
Muna ganewa jama'a, wannan shine addini. To amma yanzu mun samu masu ƙarya, maƙaryata, maha'inta, mayaudara, macuta da sunan son annabi, kuma wallahi ƙarya suke, ba su son annabi. Annabi ya hana ba su bari ba. A je a ɗauki maganganun annabi, za a ga duk abin da annabi ya hana ba su bari. Wato ba mai gidansu ba ne ya yi zamaninsa can yana cire gashin munkiri. Tijjani ne ko Inyasi ne, a tara mai matan mutane zai cire musu gashin munkiri kafin mutane su waye. An ɗauka wani na Allah ne, ashe ba na Allah ba ne, ta kadari ne na kansa. Duk wannan tsiya ai an yi ta, inda kana da shekaru ka san ƙasar nan an yi ta. Sai dai baka da shekaru baka san an yi ba, ko baka da tarihi. Sun yi wannan, shi yasa suka haifi 'ya'ya wurare da yawa. Eh, garuruwa da yawa. Yanzu wancan wanda suke takama yana da 'ya'ya garuruwa da yawa. Daga zuwa gari a ɗauko budurwa a bashi, ya ɗirka mata ciki yayi gaba, ta haifi da ta aje nan. Ɗan ma ai ta bautar shi. Duk wannan sharri ne. Ai ta ganin girman mutum, kuma ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Wanda ya riƙe Allah shine wani. Ka duba imani irin na Umar dan Khattabi. Idan Umar dan Khattabi ya bi hanya, shedan baya bin hanya. Imanin sa ƙarami ne Umar dan Khattabi. Amma duk da haka aka gaya wa Umar dan Khattabi, annabi ya faɗa masa cewa za a samu wani wanda ake ce masa Uwaisul Qarni. Idan ka gan shi, Allah ya yi shi bai zaune bai tsaye, yana neman yadda zai haɗu da Uwaisul Qarni. Ya samu ya haɗu da shi da ƙyar. Kawai kun san abin da yasa ya samu daraja? Saboda girmama mahaifiyarsa. Saboda me? Girmama mahaifiyarsa. Mutum ne mai biyayya da mahaifiyarsa. Sai ya zama na cewa in ya ɗaga mu ya ce ya Allah ka kashe wannan yanzu yanzu, ka tafi kenan wallahi. Za ka duk abin da ya roƙa maka, annabi ya ba da labarinsa, shi bai ga annabin ba, amma ya gaya wa su Umar ɗan Khattabi. Sai da Umar ya nemo shi, ya ce annabi ya ban labarin ka cewa kana da wani ciwo a gwiwa kamar sile, ya buɗe mai kuma ya ga lalle shi ne. Ya ce to yana so kamar addu'a ka roƙa min Allah ya gafarta mu.